وتؤوي إليك من تشاء. قالت معاذة: فقلت لها: ما كنت تقولين لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت: كنت أقول: إن كان ذلك إلي لم أوثر أحدا على نفسي. قال حدثنا مسدد، حدثنا مرحوم بن عبد العزيز العطار، حدثني أبو عمران الجوني عن يزيد بن بابنوس عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث إلى النساء، تعني في مرضه، فاجتمعنا فقال: إني لا أستطيع أن أدور بينكن، فإن رأيتن أن تأذن لي فأكون عند عائشة ففعلتن فأذن له. فأذن له.
Kafin nan, in ra'aytunna.
فإن رأيتن أن تأذن لي فأكون عند عائشة فعلتن. فأذن له. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح، أخبرنا بن وهب عن يونس عن ابن شهاب أن عروة بن الزبير حدثه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا أقرأ بين نسائه، فأيتهن خرج سهمها خرج بها معه، وكان يقسم لكل امرأة منهن يومها وليلتها، غير أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة.
Radiyallahu ta'ala anhu. Jazakallahu khairan. Amma mala yake cewa a kitabun nikah, babi na 39, a babun hasaba tarqimil kitabi aw nuskhati, ya ce babun fi alqasmi bainan nisa, babi da zai tattauna akan yin rabon kwana tsakanin mataye na mutum ɗaya. So wannan ƙadiyar malamai na tattauna ta saboda mahimmancinta, kuma tana nuni akan adalci ko akasin haka ga duk mutumin da yake da mace sama da ɗaya. Bal Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi batu kan idan mutum ba zai iya yin adalci tsakanin matayensa ba, kawai ya taƙaita da guda ɗaya, kamar nauyin zaluncin zai ɗan fi mai sauƙi sama da a ce ya yi sama da guda ɗaya kuma ya gagara yin adalci tsakaninsu. Shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa: in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ɗayan ma mutum bai iya bai samu baiwa, wanda wannan ba nauyin haƙoƙin baiwa akan mutum ba su kai nauyin haƙoƙin wacce take da ‘yanci ba. Shi sa ko dai ɗaya ko baiwa, in mutum ya ji ko ya samu abin nan tabbacin cewa ba zai adalci ba, ko kuma yana da azzannun rajih kan cewa ba zai adalci ba. Wata ƙadiyya da mun fara tattaunawa akan ta a karatunmu na ƙarshe a baya shine, shin adalci wajibi ne wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ba wajibi ba ne? Wanda sanannen saɓani ne kamar yadda malamai suka yi. Al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala da wasu daga cikin magabata sun tafi kan cewa adalci, ko in ce daidaiton kwana tsakanin matan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ba wajibi ba ne ba kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi ya kyauta, in bai ba yana da ikon ya ce zai ta shiga gurin wata daga cikinsu, ko kuma yana da ikon ya ce a kwanan wance shi gurin wance zai kwana. Wanda wannan damar, kamar yadda dai al-Imam Shafi'i yake gani da wasu daga cikin malamai, sun gina wannan abun ne kan wata aya da za mu tattauna a kanta, turji man tasha minhunna wa tuwi ilayka man tasha, a cikin suratul Ahzab. Malai ke cewa babi da yake batu akan alqasam ko alqasmi bainan nisa. In mun yi fataha ya zama rantsuwa ko alqasam. Hadisin farko da malam ya kawo daga Abu Hurairah alaihi radwanullahi ta'ala, ya ce an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala: man kanat lahu imra'atan famala ila ahadihima jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Yace duk mutumin da yake da mataye guda biyu a ƙarƙashinsa, Masu yanci. Famala ila ahadihima, sai ya karkata zuwa ɗaya daga cikin matayen nan guda biyu. Sun ce asali an kawo guda biyu ne, amma ba wai ana nufin lalle guda biyu kaɗai ba. An faɗi aƙallu adad ne, shine abin babin ma'ana zai zama man kanat lahum ra'atani fama fawq, wanda da yake da mata biyu da kuma abin da ya dora akan mata biyu. Mun gane an kawo adnal adad ne a wannan ɓangaren, ba ana nufin kawai da guda biyu ake magana ba. Mun gane ya ce duk wanda yake da mata biyu ko sama da guda biyu, muka ɗau mafhum na ambaton abin nan adadin guda biyu a nan. Famala ila ahadihima, sai mutum ya karkata zuwa ɗaya daga cikin matayensa guda biyu a zahiri, a bayyane, abubuwa na zahiri. Misali a wajen rabon kwana, inda shi yasa Imam Abu Dawud ya kawo hadisin nan a nan, yana ga inda za a yi kwana biyu gurin wannan ta farko, haka za a yi kwana biyu gurin wancan ta biyu. So da zarar an samu fifikon kwanaki a ɗaya daga cikin waɗannan, so an samu matsala kenan da yin adalci na zahiri tattare da mata, ko a babun abinci ko kuma a babun abin nan kiswa, tufafi. Sai a ce wannan ga abin da za a yi mata, wannan kuma kawai tun da dai daga ƙauye take, ai kaza a wucewar. So duk lokacin da aka samu fifiko na zahiri a abubuwan da suke na zahiri na mu'amala da wayannan matayen, an samu almailu. Mun gane an samu almailu kamar yadda ya zo a hadisin nan, haka ya zo a Qur'ani: fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. So duk wanda dai aka sami irin wannan abun na zahiri daga wurinsa, me yasa muke ta maimaita na zahiri? Saboda na batini ba zai taɓa yiwuwa a zuci a ce mutum ya ji yadda yake son wannan haka yake son wancan, ba zai yiwu ba gaskiya. Ko da kyautayinsu iri ɗaya ne, dole sai an samu zuciyarsa ta fi karkatuwa la'alla zuwa gurin ɗaya daga cikinsu. Wannan haka sunnar rayuwa take. Mun gane? Bal idan asali ɗan adam ba zai iya daidaita wannan abubuwan ba kamar yadda da yake zahiri. Sai Allah subhanahu wataala ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. Duk yanda kuka kai wajen kwaɗayin ku daidaita matayenku a zuciyarku, wannan abun ba zai yiwu ba. Tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, wasu malamai suka ce fil mawadda, abin da za a kaddara kenan a gaba. Mun gane? Ba za ku taɓa iya daidaita mata wajen ƙaunarsu ba, walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin a ce kun yi wannan abun a cikin zukatanku, sai dai an samu karkatuwa ta zuci. Wannan Allah subhanahu wataala ba zai kama mutum da shi ba, inda shi ya faɗa a nan. Kuma mu kiyaye nan gurin babu cin karo tsakanin ayan nan walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum da kuma can da Ubangiji subhanahu wataala yake fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Mun gane? Abubuwa ne wancan yana batu, wannan ayar ta farko tana batu akan abubuwa na zuci ba zai taɓa yiwuwa a daidaita ba. Wancan kuma tana magana akan abubuwa na zahiri, cewa ana son a yi iyayen da za a daidaita su zama babu wani bambanci tsakani. Wace to duk wanda da ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai zo ranar kiyama yana da shanyayyen gefe ko karkataccen gefe, fuskarsa ko jikinsa gaba ɗaya gefe ɗaya ya karkata ya yi ƙasa, ɗayan kuma yana nan a yanda yake. So kun ga wannan shine jaza'u wifaqa. Kamar yadda mutum yayi sai Allah ya masa wannan mu'amala. Ya karkata ɓangare ɗaya sai Allah ya karkatar da shi ɓangare ɗaya. Kamar yadda yayi irin wannan ya ce nasullaha fa nasiyahu. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Jaza'u wifaqa. Sun manta da Allah, Allah ya manta da su. Can gurin Allah ya ce ku ɗanɗana azaba gwargwadon yadda kuka manta da mu, sai mu ma za mu manta da ku yau. So akan samu irin wannan, ya karkata a nan, Allah ya karkatar da shi a can gurin, kamar yadda abin nan zahirin hadisin yake. Darasi babba daga cikin wannan hadisin shine kada mutum ya fada cikin wannan al'amarin, yana nuni akan wajibcin yin isma bainan nisa. Mun gane? Kuma yana daga cikin adalci na zahiri da ya kamata a ce mazaje suna yi a Tsakanin matayensu. Galibi abubuwan da suke abin nan na isma na zahiri, kamar yadda na yi magana a kai, sun danganci second. Wasu malamai suna ga batun second ɗin nan gwargwadon wadatar mutum lokacin da yi wannan auren. Misali, ba za a ce wannan an aure ta tana da, a lokacin mutum yana da wadata, ya samu gida mai ɗaki biyu, mai ɗaki uku, ya auri waccan kuma lokacin ana ɗan sai a hankali, a ce ita ma sai an nemo daidai da daidai irin yadda aka nemo wannan. Kila wannan tana da yara, waccan kuma yin take zuwa ba ta da kowa. So shin tilas lalle adalci a nan shine a samarwa wannan irin abin da aka samarwa wancan? Ce a nan gurin babu tilas gaskiya. Duk da dai koma nawa ne yawan adadin ɗakunan nan wanda dai mace za ta zauna da kuma sauran yan wanda za ta zauna a ciki ita ne, wanda la'alla gadon take ciki, sauran yan bukatu a rasa, ce nan gurin za a mai da shi kaza, nan za a yi kaza, nan za a yi kaza. So gwargwadon hali yadda abubuwa suka kama, mutum ya bazalin majhudinsa ya yayin da zai yi ga cewa ya samu nan. Sannan abu na biyu shine wajen abin nan na al wajen ciyarwa. So nan ma mutum zai yi bil ma'ruf, amma zai iya yin da zai yi ga cewa ya daidaita a zahiri. Kila a cikin matan nan akwai wadda take da a halittarta tana yawan cin abinci sosai a halittarta, waccan kuma dan abin nan dan shashafawa take a wucewar. So a nan gurin za mu ce babin adalci shine tilas a nemo maganin da za a nemo wa waccan ta dinga cin abinci da kyau, ko kuma a san yadda za a yi wannan lalle ta dinga yin rabi da rabi, azumi rabi, ta ɗan ci abinci sama sama ta shafa. So nan kaga ba za ka ce za ka daidaita hatta a nan gurin. So amma abin da ake buƙata shine kowanne ya samu abin da za a ce ya toshe ramak ɗinsa, shine ya ji dai cewa yanzu ba a gaza ba wajen ciyar da shi ko kuma wajen ba shi haƙƙin da ya kamata a ce an ba shi na abinci. Ta ci ta koshi, wancan ma ta ci ta koshi. Ko da kuwa la'alla ɗaya in ta ci sau ɗaya, waccan sai ta ci sau uku kafin ya kai na wannan. Amma kowa dai haka za a ba shi gwargwadon buƙatarsa a wannan yanayin. Haka a tufafi, ƙila wannan abin nan na yanayin halittarta tana da ƙaramin jiki, waccan kuma sun miya ce, tana da girman jiki sosai. So gwargwadon buƙata, mun gane, gwargwadon buƙata. Kila Allah wannan idan aka ce an sayi abin nan na shadda mai yadi 5 aka ba mu wannan, ba za ta ishe ta, an sani ba zai ishe ta ba, misali nake yi. So ba cewa za a yi tunda aka yi miki 5, waccan ma aka ba ta 5, sai yadda za ki da sauran abubuwa. Idan waccan ta taimaka ta ɗauko daga cikin nata ta ce wannan ta ɗan kara saboda la'alla ita sai shida ne yake mata, an kyauta. Idan ba a yi haka ba, misali babu wannan, kuma babu wannan lazimcin aslan akan ita waccan ɗaya. In ta yi ta kyauta ne, in ba ta yi ba babu wani zunubi a kanta. So hakkin mijin ne ya tabbatar da cewa ita wannan ta samu abin da zai wadatar da ita, ko da ko zai kai yadi 10. To kaga a nan idan an samu wannan disparity din, wannan an mata yadi 5, wannan an mata yadi 10, shin ya shiga babu rashin adalci? Kalla, abin da ake buƙata shine a samu kiswa, abin da zai wadatar da ita a matsayin tufafi, mun gane. So a irin waɗannan abeban ana yi ne gwargwadon buƙata, ba wai a ce tilas sai mutum ya yi abin nan daidai yadda ya ba wannan haka zai ba wa wancan ba. Saboda in an ce za a yi haka, ɗan adam ba zai iya wannan al'amari, sai dai ubangijin da ya halicci bayi gaba ɗaya. So ballantana kuma na zuci, wanda wannan ba mutum bai da tahakkumi a kai, bai da tahakkumi a kai. Hadisin mu na bi malam yake cewa daga Abdullahi bin Yazid al-Khatmi ya rawaito daga Aisha alaiha radwanullahi ta'ala cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu: Allahumma hadha qasmi fima amlik fala tulumni fima tamliku wala amlik, yani alqalb. Ci Aisha alaiha radwanullahi ta'ala tana cewa manzon Allah alaihi salatu wasallam yakan faɗi ya ce ya rasul, ya ce a yaqsimu fa ya'dil. Manzon Allah yana yin kaso, yana yin rabo a tsakanin matansa, sannan ya adalci. Mun gane adalci, mu ɗauke shi a lissafin can da muka bayar, shine kowa gwargwadon bukatarsa. Sa'annan wa yaqul, bayan yayi yakan ce: Allahumma hadha qasmi fima amlik. Ya Ubangiji, ka gani wannan Shine irin rabon da zan iya yi ni a matsayina na ɗan adam. Yace fala talumni fi ma tamliku wala amlik. Ce ya Allah, kada ka zarge ni, ka ga laifina kan abin da kai kake da iko da shi, ni ba da iko da shi. Shine zuciya. A zuciya mutum bai sai ya ta hakumi a kanta ba. Ransa ya fi karkatuwa zuwa gurin wancan, ransa ya fi karkatuwa zuwa gurin wancan, babu yadda za a yi. In gane, akan sami irin wannan. Hadithun mu Musa bin Ismail, Hammad, Ayyub, Abu Kilaba, Abdullah bin Yazid al-Khatmi, Aisha. Amanta illar hadisin nan gaskiya, amma na san yana da illa. Hadisin mu na gaba malaki cewa daga Urwa ibn Zubair alaihi ridwanullahi ta'ala, yace qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha: ya ibna ukhti, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yufaddilu bayn ba'dana ala ba'd fil qasm min mukthihi indana, wa kana qalla yawm illa wa huwa yatufu alaina jami'an fayadnu min kulli imra'atin min ghairi masisin hatta yablugha ila allati huwa yawmuha فيبيت عندها. ولقد قالت سودة بنت زمعة رضي الله تعالى عنها حين سنت وفرقت أن يفارقها رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، يومي لآئشة. وقبل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم منها. قالت: نقول في ذلك أنزل الله عز وجل وفي أشباهها. والله قال: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالها بينهما صلحا، أن يصلح بينهما صلحا. نعم. A hadithin mu daga Urwa yace Aisha alaiha radhiyallahu ta'ala take cewa qalat Aisha, Aisha take gaya wa Urwa tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama la yufaddilu ba'dana ala ba'd fil qasm. Tace ma'aiki alaihi salatu wasallam baya fifita wasu akan wasu cikin mu matansa gaba ɗaya fil qasmi, a wajen rabon kwana. Kaga wannan ke nuna cewa a kasan ɗin nan ma'aiki alaihi salatu wasallam ya farlanta wa kansa. Sauran ɓangare na malamai su Mujahid, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar da Aisha suna ganin ba manzo Allah ne farlanta wa kansa ba, Ubangiji subhanahu wataala ya dora shi kan wannan. So abin universal ne, kowa da kowa ne, tilasta ya yi adalci tsakanin matansa, kama daga kan maiki sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan kowa daga cikin al'umma. Ma'aiki alaihi salatu wasallam, kamar yadda Aisha take cewa, baya fifita sashe akan sashe. In an ce za a yi kwana biyu a gurin kowace, haka za a yi kwana biyu a gurin kowace. Ko da tana jinin haila, haka za a yi kwana biyu wurinta. In gane? Ko da haihuwa ta yi, a kwananta sunanta a kwananta ake. In gane? Matuƙar tana gida. Sa'an nan ko da wannan matar ba ta da lafiya, tana jinya, sunan kwananta yana nan a matsayin kwananta, babu abin da zai ɗauke shi. So manzo Allah sallam yana daidaita tsakanin kwanakinsu. Yace min mukthihi indana, dangane da zaman da yake a wurin mu. Zama a nan tana nufin kwanakin da manzo Allah yake. Ta ce wa kana qalla yawmun illa huwa yatufu alaina jami'an. Ce zai wahala a samu wani yinin da manzo Allah alaihi wasallam baya bin kanmu gaba ɗaya. Da me? Da hira, jin lafiyar su, ya ji daga wurinsu, su ji daga wurinsu. Shine ma'anan ya tufu alaina jami'an. Zai je gurin wannan su gaisa, zauna wurinta, a tattauna. Har galibin lokuta in ya je bakunta ɗakin wata daga cikinsu, kamar yadda kuka sani a hadisin Maghafir, manzo Allah alaihi salatu wassalam akan kawo masa wani abu ya taba ko ya ci ko ya sha. Wanda kaga wannan yake kawar da fahimtar cewa idan mutum yana ɗakin wata cikin matansa, ba zai je ɗakin ɗayar ya sha ruwa ba. Don wasu na ga kamar amma miƙo mai ruwa zai ce daga gurin waye wannan, a ce daga gurin wancan ne, ce a kuma yin mata a ɗakin wancan nake, irin al-muqsiduna ɗin nan.
Ala manabira min nur. So shi ba zai compromising abubuwa ba. So nan gaskiya zafafawa ce, sannan kuma babu nasin shari'a da ya ishara kan haka. To manzo Allah yana zuwa ɗakin kowace daga ciki. Ta ce fa yadnu min kulli imra'atin min ghairi masis. Manzo Allah zai kusanci kowace mace daga cikin su. Wannan addunu yana nufin dunu, tana nufin dunu wal jasadi, ba wanda za a ce dunu bi ma'anar jima'a ba. Maiki alaihi salam zai abin nan, jikinsa zai kusanci jikinta ba tare da min gairi masis, amma ba tare da an samu masis ba, shine ba tare da an samu jima'i ba, shine zahirin masis. Wasu malamai sun ɗau masis ɗin nan a zahirinsa daga almasu, shine shafa, ba tare da jikinsa ya taɓa jikinta. Mun gane? Amma dai a zahiri kalmar yadnu an yi batu akan kusanta. Min gairi masis a zahirinsa shine min gairi jima'a, kamar yadda galibin malamai suka fassara. So amma ko an ɗauke shi a zahirinsa min gairi masis, yana matsowa kusa amma jiki baya taɓa jiki. Mun gane? Matuƙar ba a kwananta yake ba, yana da wijiha shi ma a zahirin nassi. Saboda kalmar almasis a ƙur'ani ta zo da ma'anar jima'a a ayar taimama. Za kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum
أو لامستم النساء.
Aw lamastum an-nisa in kuntum marda ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisa. Lamastum an-nisa a nan gurin dukkan malaman musulunci sun tafi akan jama'tumun nisa aw lam tajidu ma'an. So kaga almasis yana ɗaukan wannan ma'anar, wanda zahiri shine ya fi dacewa a fassara shi da nan gurin. Zala na kusantar matansa amma ba wani abu da yake haɗa su na jima'i in dai ba ɗakin ta yake ba. Kaga wannan na tabbatar da mazhabar sauran malaman musulunci banda Shafi'i kenan ko, na cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam wajibi ne a kansa ya dinga yin alqismatu baina nisa'ihi. Take cewa hatta yabluga allati ila allati huwa yawmuha fayabitu indaha. Haka manzo Allah alaihi salatu wasallam zai yi wannan bin kan matan har ya je kan wadda kwananta ne, fayabitu indaha, sai ya kwana a wurinta, wanda galibi tana zama ta ƙarshe kenan ko, amma ba lazim ba ne, ba lazim ba ne. Zai iya ya faro lissafinsa daga kan kowace daga cikinsu, in ya zo kan wanda kwananta ne sai ya tsallake ɗakinta, sai je ta gaba. In an gama abin da aka yi wanda za a kwana a ɗakinta, sai ya dawo wurinta sallallahu alaihi wasallam ya kwana wurinta. Aisha radiyallahu anha take cewa laqad qalat Saudatu bint Zam'a hina asannat. Saudatu bint Zam'a an san wace ce, ita ce matar ma'aiki alaihi salatu ta biyu kafin Aisha, sannan bayan Khadija bint Khuwailid radiyallahu ta'ala anha.
Amin.
Sauda ta faɗi wa ma'aiki alaihi salatu wassalam hina asannat, yayin da shekaru suka ja mata sosai. A Sauda tana da shekaru, Sauda tana da tsayi, Sauda tana da kiba, kamar yadda duka sun bayyana, malamai sun ambata hadisi dangane da sifarta radiyallahu ta'ala anha. Take ji Aisha ta ce lokacin da Sauda ta yi shekaru, wa fariqat an yufariqaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fariqat ay khafat, ta ji tsoron kada manzo Allah alaihi salatu wasallam ya rabu da ita. Wannan al'amarin kamar yadda malamai suke gani, zahiri Aisha ta fahimci haka ne daga ɓangarenta, amma wasu malaman suna ganin babu wani abin nan dalili da yake nuni akan cewa dalilin da ya sa Sauda ta ba da kwananta wa Aisha shine gudun kada a sake ta. Mun gane? Kawai ta so farin cikin ma'aiki ne alaihi salatu wassalam. Bar a wanda daga cikin akwal da muka ji daga gurin malamanmu shine cewa Sauda radiyallahu ta'ala anha, saboda yanayin halittarta, kamar ta yi lokacin da ta ji ba ta da kamar abin nan buƙatar wani namiji haka ya dame ta, ba kuma damu a matsayin ko surutu ko kuma wani abu daga cikin abubuwa na rayuwa ba. So kamar akwai irin wannan yanayin na kamar la'alla mace ba tafiya Dai yanayin halittarta ko yanayin abin da take buƙata a wannan lokacin ba irin yadda sauran mata suke da buƙata a irin wannan al'amarin ba. So wannan yasa Sauda radiyallahu ta'ala anha take ga me zai hana ta yi amfani da damar nan ta samu ƙarin karbuwa a gurin ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ta ba da ranakunta wa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sannan ta nemi izinin manzo Allah akan haka, kamar yadda Aisha ta yi ishara ana. Sauda take cewa, Rasulullahi, yau mai Aisha, na ba da wato kwana na ga Aisha. Wasu malamai na ambatar wata riwaya da'ifiya wanda ta nuna kamar wani abu ya haɗa ma'aiki alaihi salatu wasalam da Sauda, kamar yadda zamantakewa dai take na abin nan na ma'aurata. So har ta kai ga ma'aiki alaihi salatu wasalam ya fusata da Sauda, ya himmati ya sake ta, kamar yadda masu faɗi suke faɗi dangane da Hafsa. So da ta ga kamar manzo Allah zai iya yin wannan, take ce to gwara a ce ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi haƙuri ya zauna da ita a matsayin mata, ko da kuwa ba ta abin nan, ba ta samun abin da sauran mata suke samu daga wurin shi. In gane? So wannan riwayar da ta inganta da ba mu da matsala da ita jama'a. To amma matsalar ba ta inganta ba. In gane? So shi yasa manzo Allah ba zai saki wata mata mutum ya aure ta. Ai mun san wannan ko. In manzo Allah ya saka, babu wanda ya sai aure. La yahillu laka an-nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin la wa azwajuhu qul na ayat wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi azima. So wannan cewa ba za a auri matan ma'aiki alaihi salatu wasalam ba bayansa ɗin nan, sawa'un bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana raye a ce ya saki wata mata wani ya ce zai aura, duk wannan abun ba zai faru. To kaga ko da a ce la'alla Sauda ta nemi ta zauna ne ƙarƙashin ma'aiki alaihi salatu wassalam saboda ta samu zamtowa cikin matansa a aljanna, za ta samu wannan matsayin ko da manzon Allah ya sake ta. Wanda wasu na kawo wannan ittijahi ne saboda su nuna ta yi gudun rashin zama da ma'aiki alaihi salam, ta yi gudun kaza, sai ta yi wani abu. Kamar yadda na ambata, da hadisin ya inganta ba mu da wani iskaliya da shi. To amma ganin bai inganta ba, shi yasa duk wa'annan ihtimalat din suke zuwa saboda a yi tabrir ko kuma a samu abin nan husnul tawjih na nasosin da suka zo a wannan babu. So a zahiri ne babu batun wannan sakin, babu shi wa Sauda, sannan babu shi wa Aisha wa Hafsa radiyallahu ta'ala anha. Bal wadda ta nemi a sake ta, wannan an sake ta, ita ma cewa ta yi tana neman tsarin manzo Allah alaihi salatu wasallam, manzo Allah yake cewa ilhaqi bi ahliki, kuma abin ya faru kamar yadda za mu tara insha Allah. Amma dai mu sani ma'aiki alaihi salatu wassalam bai yi gaggawar saki ba ko kuma asali himmatuwa da sakin wata daga cikin matansa. Hatta har da suka yi laifi, Ubangiji subhanahu wataala cewa ya ba su zaɓi. In gane? Kuma da aka ba su wannan zaɓin, galibi kusan gaba ɗayansu suka zaɓi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma kamar yadda za mu tarar a gaba. So zancen dai Sauda ta ji tsoro ko manzo Allah ya himmatu zai sake ta, wani abu ne da yana buƙatar gaskiya nassi ingantacce da yake nuni akan haka. Qalat Aisha alaiha radhiyallahu ta'ala take cewa faqabila dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minha. Sai ma'aiki alaihi salatu wasallam ya karɓi wannan saƙon na Sauda daga gurinta cewa ta ba da ranarta wa Aisha. Ƙarƙashin haka wasu malamai suke ganin akwai wani nau'in aure da suke ce da shi ne kahu al-ithar. Shine mace ta yi, mutum ya auri mace amma ta yi tanazuli. Ma'anar tanazuli shine ta nuna ta haƙura da wasu haƙoƙinta tun farkon auren, ba wai ana ci ba. Ya aure ta akan zai ciyar, zai shayar, zai kaza, zai kaza, ta ce ita yanzu saboda buƙatuwar namiji da take a hanya ingantacciya, halattacciya ta shari'a, ta yadda kawai ta samu mijin, in ma bai da abin da zai ciyar, ta sauke mai, za ta dinga zama a za ta nemi sanyin da za ta da ciyar da kanta. Ko ta ce, ya ce wallahi bai da gurin zama, a shago yake kwana, kuma ba shi ɗaya ba, da sauran abokan kwana a shago. Ta ce ba matsala, za ta zauna a gidansu, duk lokacin da Ta buƙace shi ko ya buƙace ta su yi wuri su je su hau. Mun gane? A matsayin mata da miji, amma a nan ta sauke wasu daga cikin haƙoƙinta, ta nuna ba kamar ba ta da buƙatarsa a wurin shi saboda ta sauƙe mai al'amura. Sannan kuma wannan zai ba da damar Ubangiji ba zai tambaye shi akan wannan abubuwan kan yayi sakaci ba. Mun gane? Wasu daga cikin malaman musulunci, saboda abubuwan da ake samu da wasu daga cikin yan uwa, musamman waɗanda suke tafiya wasu ƙasashe karatu. So mutum zai je karatu, haka ma dai sai a hankali a samu mata su ma su tafi karatu ko a matsa su yi karatu. Ita mace ta ga tana da gaskiya buƙatar abin nan, a ce tana da miji, shi kuma mijin da take so ya ce shi sai bai gama kaza ba, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, yanzu gashi nan bai da kaza, da ƙyar yake yin kaza. To sun ce idan suka samu wasu tanazulat a tsakanin su, ce ya sauka daga, ta ce ta sauka daga kan kaza, ta sauka daga kan kaza, za a yi wannan auren da duka sauran sharuɗan aure. Mun gane? Akwai sadaki, akwai kaza, akwai kaza, an gama cika komai, amma ita dai ta yi tanazuli, ta haƙura da wasu daga cikin haƙoƙinta. Na ga wannan auren ya yi, babu wata matsala a cikinsa. Mun gane? Daidai yake da kamar a ce ko da ana taron ne, a ce gidanta mutum yake zuwa, yana da gidansa ko kuma bai da gida kwata-kwata, ce shi bai da gida, ta ce a tana da gidanta ko na gado, ba matsala, su je su zauna a nan gurin iya rayuwarsu, ba su da bata da matsala. So kaga hakki ne na wuyan na abin nan a wuyan miji ya samar mata wurin zama, askinu hunna min haythu sakantum min wujudikum. To amma ta yi tanazuli a kai, miji ya dinga ya samu, ita ta samar da wannan wurin zama. To suna ce da shi dai na ithar. Kalmar ithar shine ka fifita wasu bukatun abokinka ko wanda kuke tare da shi akan naka bukatun. Ba wai dan baka da su ba, kana da buƙatar abun, amma sai kaga wanda kake tare da shi ya fi ka buƙata. Irin haka Ubangiji ya faɗi akan mutanen Madina, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita bukatun na kusa da su. Mun gane? Yuhibbuna man hajara ilayhi. Suna fifita bukatun muhajirun akan nasu bukatu. Shi kawai ga kaza kawai riƙe, ce a kai ma kana da buƙata, ya ce ba komai, karɓi ka kai. So idan haka ta samu, babu wani laifi a kai. Lura da wannan hadisin kanshi malamai suke batu akan nikahul ithar. An gane? An gane auren nan jama'a? Qalat Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa qul taqulu fi dhalika anzala Allahu azza wa jalla wa fi ashbahiha. Aisha take cewa tana ga ayan nan abin nan, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha ko an yusalaha bainahuma sulha. Ce wannan ayar tana ga ta sauka ne akan Sauda ko akan matsalar nan ta Sauda. Me ayar take nufi? Wa in imra'atun, shi abin nan, duk wata matar da khafat, ta ji tsoron min ba'liha nushuz, ta ji tsoron nushuzi daga gurin mijinta. Nushuz shine abin nan na kin biyewa ko tutsu ko fanɗarewa, irin kin abin nan na kin tafiya da ita akan yadda ya kamata a ce sun tafi. Shine ta fanɗare mata, ta nemi a yi nan gurin yayi can, ta nemi a yi kaza yayi kaza, wasu abubuwan kuma ba ta san su, sai ta ji shi nan ya dosa. So in mace ta ga ana samun irin wannan fanɗarewar daga ɓangaren mijinta, fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha aw an yasalaha bainahuma sulha. Babu laifi su sulhu a tsakaninsu, ce in dai saboda kaza ne ba na samun kwanciyar hankalinka, na haƙura da kaza ɗin, a je kawai a yi abin da in gane. Sai Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi. Amma da yake shaidan bai so, Allah ya ce wa hadratil anfusu ash-shuh. Amma zukata ko abin nan rayuka na 'yan adam an sa musu kamar rowa ta yin ƙasa. Mutum zai ji kamar abin nan kaskanci ne haka a ce wai saboda yana da wata buƙata ya ce a yi sulhu. So gwamma an ta tafiya a yi ta bala'in, an dai san jarumi ne ya riƙe wuta. So in dai zai riƙe wuta shi bai damu ba, ko ma me zai biyo baya. Amma kila a gefe da zai je ya zauna da kansa zai ga ya Kamata fa a ce faɗan nan ya isa. To amma dai rai da yake akwai wannan jabbarancin da ɗan adam yake da shi, sai ya gagara zuwa ya miƙa wuya. So a dai dunkule, duk matar da ta ji tsoron mijinta kada ya dinga mata tutsu yana fanɗare mata, ba laifi ta yi tanazuli. Aisha tana ga wannan ayar ta sauka ne akan Sauda da kuma makamantanta cikin mateku na musulmi. So idan muka kalli wannan hadisin a zahirinsa, kamar yadda na ishara akai, yana batu akan nikahu
Isa.
Ithar, na'am, ko mithyar. Jayyid. Sa'an nan kamar yadda malamai suka yi magana a kai, wannan aya Allah ta sauka akan abin nan, akan Sauda. Kuma in muka lura za mu ga kamar sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam suna yin ijtihadi wajen asbabu an-nuzul. Shine kamar yadda nan wannan ta faɗi, haka hadisin Uwaymir al-Ajlani, haka ire-iren hadisan nan kaji yana ce wanda daga cikin sahabbai ya ce ina ga wannan aya ta sauka ne akan wani ko kuma akan wani. Hadisin mu na gaba, malam yake cewa a ciki daga Aisha alaiha radhiyallahu ta'ala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasta'dhinna idza kana fi yawm al-mar'ati minna ba'da ma nazalat turji man tasha'u minhunna wa tuwi ilayka man tasha'u wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka dhalika adna an taqarra ayunahunna ويرضين ذلك أدنى أن تقر أعينهن ويرضين. نعم، إذن بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم. So yake cewa Aisha radiyallahu anha take cewa ma'aiki alaihi salatu wasallam yana neman izinin mu fi yawmil mar'ati. To idan ya zo abin nan ranar ɗaya daga cikin matayensa, yana neman izininta tun daga saukar wannan ayar. Ayar ita ce turji man tasha'u minhunna. Kuma me ma'anar turji?
Tattarowa.
Na'am.
Turji kamar shi tattarowa.
Tattarowa.
Komawa da.
Kalla. To yanzu turji yanzu mai tattarowa ne?
Asalin kalmar da ba ka yi abu ma'ana turji man tasha'u minhunna, za ka iya buƙatar duk wanda kake so.
La, turji shine tu'akhiru, zaka iya jinkirtar da man tasha'u minhunna, wanda ka so daga cikin matayen. Misali wata ta zo ka ce a ita. Sannan wa tu'wi ilayka man tasha. Tu'wi ilayka, zaka iya kuma ka jawo wata wadda ka so zuwa gare ka. To Allah ya bashi dama kenan. Ke abin nan dakata, ke zo. So wannan Allah ya ba ma'aiki alaihi salam. To tunda ayan nan ta sauka, Aisha alaihi radhiyallahu ta'ala take cewa in ya zo gurin wata daga cikin matansa sai ya nemi izinin su. In gane? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasta'dinna idza kana fi yawm al-mar'ati minna ba'da ma nazalat turji man tasha minhunna wa tuwi ilayka man tasha. Ma'anar ayar turji man tasha, zaka iya jinkirta wadda ka so cikin abin nan cikin su, wa tu'wi man tasha'u minhunna, daga cikin su, wa tu'wi ilayka man tasha'u, sannan zaka iya jawo wadda ka so daga cikin su. Abdullahi bin Abbas alaihi radwanullahi ta'ala, Mujahid ibn Jabr da Aisha alaihi radwanullahi ta'ala suna ga wannan aya laban da Aisha, waɗannan sahabban ko wancan sahaban da Mujahid tabi'i suna ga wannan ayat ta sauka ne kan bal da Aisha, alwahibatu anfusihinna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta sauka ne kan matan da suke ba da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin sahihinsa cewa Aisha wata ran tana zaune da maiki alaihi salatu wassalam, take cewa ina mamakin matan da suke zuwa su dinga cewa sun ba da kansu wa manzon Allah, wani irin kaskanci ne wannan.
Ta riga ta shigo.
Ina mamaki mace ta zo, za a ga mace lafiya lau ta zo cewa ta ba da kanta manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ta ce zala alaihi salam bai ce komai ba.
Da wannan ayat ta sauka, Allah yake cewa duk wanda ka so zaka iya jinkirtar da ita, wadda ka so zaka iya cewa ta zo. Sai ta ce ma ara rabbak illa yusari'u fi hawak. Ce ina ga dai ubangijin nan naka kawai san ranka yake bi, duk abin da ka so kawai sai ya baka dama ce kawai. Ba tana nufin babu ita cikin ubangijin, cikin abin nan na ubudiyya ko uluhiyya ta Ubangiji ba ne ba. Kamar takhsisi ne, kamar yadda ina ga mun yi batu a kai wa kissar Yusuf alaihi salam da shi da yan uwansa. To kaga babban wansu cewa yake irji'u ila abikum wa qulu, ku koma gurin mahaifinku, shi bai cikin yayan baban, yana ciki. So irin wannan uslubin akwai shi dama a cikin abin nan yaren larabci, irji'u ila abikum fa qulu ya abana inna ibnaka saraka. Kaga a nan gurin yana ƙoƙarin dan fara abin da mahaifin, wa in kana ba wai yana cire kansa daga cikin yayan uban ba ne, tunda a wurare da dama yana lan abraha al-arda hatta ya'zana li abi aw yahkum Allah. Ya yadda uban mahaifinsa ne, mun gane. So ba wai ture wannan ubuwa din yake yi ba, wani uslubi ne da suke yin shi a larabci. So idan muka lura da wancan hadithin, kamar Aisha alaiha radwanullahi ta'ala ta fahimci cewa manzo Allah alaihi salam yana wannan abin ne lil wahibati anfusihim. Kun ce ayan nan tana magana ne a matan da suke kawo kansu kyauta wa manzon Allah. Duk wanda ta kawo kanta, manzo Allah yana so zai karɓa. In manzo Allah ya ji bai nutsu da abin ba, zai iya jinkirtawa. Sannan wanda ya jinkirta daga baya ga yana santa kuma, Allah ya ce wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alaik. Wanda cikin wanda kai ce su abin nan su dan dakata, in ka ji kana buƙatar wata ba laifi ka koma. Allah ya ce la junaha alaik, ba ka da matsala, ka ce wannan da ta zo tara nan a dawo da ita. Mun gane? So Ubangiji subhanahu wataala ya sakarwa manzon Allah mara sosai a wannan babu. Amma suka ce tun lokacin da wannan abubuwan suka zama yadda suka zama, manzon Allah yana yake neman zaɓin su kuma suka zaɓi Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta sauka saboda kamar ai musu mukafa'a. Mai mukafa'a shine a rama musu abin da suka yi na nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke, da kuma yadda suke son zama da shi, mun gane, da yi masa biyayya. Su wannan abin sai Ubangiji ya saka musu da shi, yake cewa manzon Allah la yahillu lakan nisa'u min ba'd. Sai yadda matan nan suka nuna halacci, bai halatta ka ƙara bayan su wayannan matan, kar ka ƙaro musu wata mata. Allah ya ce walau a'jabaka husnuhun, dukkan matar da zaka gani kada ka ƙaro waɗannan. Bal kafin ƙarowa ya ce wala an tabaddala bihinna min azwaji, ya ce ko da canji zaka yi waɗannan guda abin nan guda tara, kar ka canza ka ce gefe ta wata ta shigo, ba canji. Sannan babu batun a ce an rabu da ita. Mun gane? La yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin, ba za ka shigo da wata ba, sannan ba za ka canja wata ba. Ya wannan asu za a tsaya. Allah ya ce wala wajabaka wasunna illa ma malakat yaminuk. In wata mata ta shigo gidan nan ba da sunan mata ba kuma to sai dai baiwarka. In gane? Kaga da yanda aka ce Allah na biya manzo Allah can nan ma ya ƙara duba a ce ka Allah ya matsa, sai ya zama an yi daidai kenan ko. So da nan an takura a zahiri kenan idan za mu kalli abin ta mahangar da Aisha alaiha radhiyallahu ta'ala ta kalli na farko. So amma dai duk da haka Ubangiji subhanahu wataala bayan yayi wannan, ita Abdullahi bin Mas'ud bin Abbas alaihi radhiyallahu ta'ala ya ce manzo Allah bai bar duniya ba sai da Allah ya buɗe mai wannan ƙofar da ya rufe masa. Sai suke ganin waccan ayar aya ce mansukha. In gane? Ayar la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwaji wala ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Jayyid.
Amma kan kalla ayan wani mene ne shafe da turji ne, wani ya shafe wani a ciki kenan?
A yana nufin da hadisi.
Ko wani hadisi na.
Ana samun wannan nasahi din da.
Amma a zahiri kafin ne zama wannan ayan ta shafe turji kenan.
Eh, a zahiri. Na. A bata shafa turji ba. Turji tana nan inda take. Eh, kawai ta hana ta sakewa ne gaba ɗaya, amma ba shafewa.
Man tasha min wa tu'wi ilayka man tasha. In mun lura dai da fassarar waɗancan, ai kamar tana magana akan wanda suke ba da kansu ne wa manzon Allah, ko ba matan shi na gida ba.
Misali ga kowane mace ta zo ta ba da kanta. Manzon Allah ya aure ta, to la ilaha illa nisa bi zai ba.
A wancan turji man tasha da bayi ake, kamar mun ɗauki ɗaya fassarar ko da bayi ake, ba bayi ba kuma wanda suke ba da kyautar kansu, to sai dai a matsayin bayi ko sadaka, amma ba dai a matsayin mata aure kamar yadda sauran matan suke a matsayin matan aure ba. Amma wannan ita kuma a zahiri gaskiya tana toshe wancan tabbas. Wannan tana nasakhe wancan, ita kuma ita ma an nasakhe ta, ta zama mansukha. Na Mu'adha take cewa alaiha radwanullahi ta'ala, tace fa qultu laha, sai nake cewa Aisha, ma kunti taqulina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me kike ga ma'aiki alaihi salatu wassalam? Sai tace kuntu aqulu in kana dhaka ilayya lam uthir ahadan ala nafsi. Tace ni dai duk lokacin da manzon Allah ya ba mu zaɓin nan, ina cewa in dai har za a ce ni zaɓi na za a bi, to ba zan fifita wata a kaina ba. Tana nufin ni koyaushe ina tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba na nuna cewa ita shi ko shi. Hadisin mu na gaba, abin da ya sa malam ya kawo wannan a nan, yana nuni, ya kawo mana hadisin nan a nan, yana ishara akan rabon kwana da ma'aiki alaihi salatu wasallam yake a matansa, sannan har a wajen neman izinin sa yana rabo. Kowace sai da ya same ta ya tambaye ta cewa ita wani ɓangaren take, kamar yadda ya faru a dalilai da yawa. Hadithin gaba malam yake cewa daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace anna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba'atha ila an-nisa'i, yani fi maradihi, fajtama'na. Maiki alaihi salatu wasallam yayi aiki wa sauran matansa, sai suka haɗu gaba ɗaya. Ce a zo a haɗu, akwai taro na gaggawa. Ce faƙal, sai ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa inni la astati'u an adura bainakunna. Yace ni da kuke gani a yanzu ba zan iya zagayawa kanku ba, a ce yau ina ɗakin wannan, gobe ina ɗakin wancan, saboda jinya ta ɗan mai, ta ɗan sa jikin yayi nauyi, sallallahu alaihi wasallam. Ce ba zan iya. To ka duba, wa in kana abu ne da yake a zahiri, dan mutum yana jinya, yanzu mu ɗauka a ce ma misali asibiti aka kai, a irin rayuwar mu ta yau, wani ba zai ji cewa akwai hakkin masu haƙƙi a cikin wannan abun ba, kawai babu matsala. Ko mu ga usually abin ya fitowa fili idan ana gida. Mu ɗauka yana gida bai da lafiya, ba zai ji a jikinsa cewa kamar in matarsa sama da ɗaya ba ne ba, akwai masu hakkin kwana a kansa. Ba a ma sa wannan abin cikin lissafin abubuwa. Kawai shi abin da yake buƙata, duk wanda tuwonta ne kawai ta yi musu tuwo, ko shi ko sauran mutanen, yana gaban da wannan babu wani haƙƙi tun da ai ga abubuwa nan a zahiri. Amma saboda ma'aiki alaihi salatu wassalam bai son sauka ko bai son ya bar duniya da haƙƙin wani a kansa, ko ya yi wannan haƙƙin yake. Akwai lokacin da ya daddafo, jinya ta mai tsanani, ya daddafo ya dafo a kafaɗar mutane mutum biyu, ya zo ciki, ya zo masallaci yake wa mutane magana, yake cewa man kuntu shatamtu lahu irda fa hadha irdi falyastafid minhu. Yace duk wanda ya san na taɓa zagin sa jama'a, ga nan na fito, ya zo ya zaga dan ya rama, ba wai ya zagen nan cin mutunci ba ne, ya rama abin da ya san na taɓa yi masa. Yace man kuntu darabtu lahu zahra fa hadha zahri falyastafid minhu. Duk wanda ya san na taɓa dukansa, na buge shi haka kawai yana ga abin kamar zalunci ne, ce zo ga baya nan ya zo ya rama. Bai yadda a ce ya bar duniya da hakkin wani abu yansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana Allah ya gaya masa ce liyaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta mai wanda yayi da wanda ya jinkirta bai ba. Amma duk da haka ma'aiki alaihi salam bai yadda da ya bar duniya da musulunci yana girmama haƙƙin jama'a sosai.
Shi yasa yana cikin abin da hatta manzon Allah a farkon musulunci baya wa mutum sallah saboda shi idan aka ce akwai ya mutu mutumin nan da bashi a kansa. Ba wai ba cewa ba zai biya kuɗin ba, za a biya, amma ba a biya ba har aka bar duniya, manzon Allah ba zai mai sallah alayhi salatu wassalam. So abin da abubuwan suna buƙatar gaskiya mu ɗan ƙara tsantseni a mu'amalar mu ta yau da kullum. Duk yadda ake ciki, da ka bari hakkin wani ya shigo naka, gara kai sakacin da naka zai shiga nasa, in ya so ka sa a ranka cewa ka yafe masa, amma na wani ya shigo naka ba ƙaramin al'amari ba ne ba gaskiya. Kuma a musulunci ma asali wannan shine layi, babban layi da ake gane musulmin kirki da wanda ba na kirki. Dan an samu daga cikin magabata wani aka tambaye shi aka cewa zaka cewa Ahlus sunna, ya ce Ahlus sunna a wurina shine mutumin da ya san me yake shiga bakinsa, me yake ɗaukowa ya shigar da shi bakin shi. A wata abin nan, a wata riwaya yake cewa musulmi na kirki Ahlus sunna a wurina shine mutumin da yake cin halal. Babu wani batun a ce ya je yayi wani arin gizo ko ya shiga wasu 'yan dabaru ya je ya ci kuɗin mutane a kasuwa, duk wannan babu. Ahlus sunna na gaske iya ƙoƙarinsa shine ya ga ci halaliyarsa, bai shiga hakkin kowa ba. So da wasu in ka zalunce su jama'a ba a haɗuwa, ba kasafai za ku haɗu, ballantana ka ce za ka nemi yafiyarsu. Tsoron da ya ishe mu darasi gaskiya da ya kamata mu ƙara yi wa kanmu ƙiyamun laili. Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa a cikin da manzo Allah ya haɗa su ya ce su taru sallallahu alaihi wasallam, da suka haɗu sai ya ce inni la astati'u an adura bainakum. Manzo Allah ya ce ni fa yanzu ba zan iya kewayawa kanku ba kamar yadda na saba kenan, mun gane, ba zan iya ina ɗakin wannan ina ɗakin wannan ba kamar yadda kuke gani. Yace fa in ra'aytunna an ta'dhanna li fa akuna inda Aisha fa altum. Yace in za ku yi min izini, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana neman alfarma wurin iyalansa saboda nauyin hakkinsa a wuyan shi, wanda ka iya cewa ya fi ƙarfin ya nemi wannan abun a wurin, saboda ba a su kaɗai ba har iyayensu da 'yan uwansu sun amfana da shi. So amma duk da haka yake ga wannan babin sauke nauyi ne da kuma gudun shiga hakkin wani daga cikin masu hakki da suke ƙarƙashinsa. Yake cewa in kuna ga za ku yi min izini na zama wurin Aisha, na zauna wurinta ne jinya a ɗakinta, kamar yadda zo a ruwaya ta Imam Bukhari yake ce an umarrada fi baiti Aisha, so nake na yi jinya a ɗakin Aisha radiyallahu anha, in kun ga babu matsala ku ƙyale ni na yi jinya a ɗakin Aisha. To suka ga bai kamata ma a ce ya nemi izinin su ba, amma gashi ya tattaro su yana neman izinin shi, yasa ba wanda ta yi inkari a cikin su. Sannan kuma sun san wace ce Aisha gurin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya faɗi fi gairi ma hadith cewa ita ya fi so cikin matansa. Sannan a tambaye shi wa yake ji da haka wurare da dama dai kamar yadda muka sani ya faɗi dangane da Aisha radiyallahu anha. Shi yasa babu wanda ya inkari, suka sallama masa. Malam yake cewa sai Aisha ta ce fa adinna lahu, sai suka yi masa izini. So khulasa dai a nan gurin in mun lura za mu ga hadisin yana da alaka da babu. Ta wani babi yana nuna hatta a jinyar manzon Allah alaihi salatu wassalam sai da ya ji a jikinsa cewa wajibcin nan da yake kansa na wujub al-qisma bainan nisa sai ya sauke shi, kamar yadda magani a cikin hadisin alaihi salatu wassalam. Shekh, biyar ɗin nan ta yi? Jayyid insha Allah. Muwafaqina insha Allah. A hadisin gaba Malik ya hadathana Ahmad bin Amr bin Sarh, kamar da aka karanta hadisin daga Urwa ibn Zubair, yake cewa anna Aisha radiyallahu ta'ala anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza arada safaran aqra'a bayna nisa'ihi fa ayyatuhunna kharaja sahamuha kharaja biha ma'a fa kana yaqsimu likulli imra'atin minhunna yawmaha wa laylataha غير أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة رضي الله تعالى عنهما. حديث منا كرشي أباب ما لا yake cewa Daga Aisha shi ma alaiha ridwanullahi ta'ala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran aqra'a baina nisa'i. Tace duk lokacin da ma'aiki alaihi salatu wasallam yake so yin bulaguro yana yin ƙuri'a. Gane, kamar yadda dai ake faɗi da Hausa. Aqra'a shine ƙuri'a. Ya ake yin ƙuri'a?
Hanya da dama.
Hanyoyin suna da yawa. Bal malamai suna cewa wasa'il na yin ƙuri'a gairu munhasira. In gane, abu ne da ba a ƙididdige shi ba. Abubuwa ne suna da yawa. Misali, muna da mutum 10, muna da mutum kai ba ma mutum 10 ko 9 ba, ko mutum biyu muke da shi. Ga wata buƙata ta taso, mutum ɗaya muke so a kai, za mu yi yin ƙuri'a saboda mu samu ɗayan nan, kuma ya zama wanda bai samu ba ya gamsu da abin da aka yi. Mun gane? Shi yasa Annabi Yunus alaihi salam da yake jirgin ruwa, abubuwa suka bayyana cewa dai akwai matsala da jirgin ruwan nan saboda ya gagara yin seti. Mutanen jirgin ruwan suka ce ya kamata a yi ƙuri'a, duk wanda ƙuri'a ta faɗa kansa kawai ya fita ya bar masa jirgin ruwan nan. Ruwa babu iska, babu igiyar ruwa, sannan babu wani al'amari da ya kamata a ce yana kaɗa jirgin. Suka ga jirgi ya gagara zama guri guda. So idan wani mai laifi ne a cikinsu, ya kamata ya fita ya ba su wuri, kada abin ya hallakar da su gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala yake cewa fasahama fakana minal munhadin. Sai suka yi isham, shine aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus. Jama'a suna ganin girmansa. Wasu malaman tafsiri suke cewa aka sake ta ƙara faɗawa kan Annabi Yunus. Shi dai aka ce to gafarta malam, kai za ka sauka. Annabi Yunus ya sauka. Allah ya ce faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Dan ana tsakiyar teku ne, an ce ka sauka ya za a yi? Ba fuffike ne da kai. To kawai ruwa za ka fada. Yana fada cikin ruwa kawai kifi na jiransa, kawai ya haɗiye shi. To da aka yi haka Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'ath. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, Allah ya ce da ya zauna a cikin kifin nan har ran da za a busa ƙaho. In gane me dinga cewa a cikin kifin? Wa dhannun idh dhahaba mughadiban, cikin suratul anbiya'i. Wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ma'aiki alayhi salatu wasallam yake cewa ma da'a biha abdun makrubun illa kashafa Allahu kurbahu. Ba mutumin da zai shiga cikin wani kunci ya dinga kiran wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, sai Allah ya fitar da shi daga cikin wannan kunci. Hadisi ne hasan. Mun gane? So khulasar zancen da shine al-isham bai da kaidi. A ce za a yi ƙuri'a dan a cire wani mai laifi ko za a cire wani wanda ya cancanci wani abu a cikin jama'a da yawa, kamar ba a ce sai kaza sai kaza ba. Duk hanyar da za a bi da za ta cire wani mutum ɗaya tsakani, abin nan, matuƙar babu abubuwa da suke mawane na shari'a, kamar babu matsala. Daga cikin wuraren da aka yi ƙuri'a a cikin Ƙur'ani da Allah subhanahu wataala ya ambata shine na waye zai yi renon na Maryam. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi yake cewa ayyuhum yakfulu Maryam, ya ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baka nan lokacin da mutanen nan suke jefa alƙaluman su ana neman waye zai reni na Maryam. Shi ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Mahallin shahid idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Malamai sun tabbatuwa kan yulquna aqlamahum ɗin nan ya akai. A'a, jefa alƙaluman suka yi na abin nan na abin nan wanda abin nan ya samu wannan damar, sauran alƙaluma suka faɗi nasa ya tsaya, ko kuma sauran alƙaluma duka sun tsatsaya nasa ya kwanta, ba ma ya kawo. To ba dai faɗi sigar ba a zahiri a cikin Qur'ani, in kana malaman tafsiri sun ta kawo zantuttuka a kai, amma dai muhallu shahid shine mu sani alqur'a ta halasta a shari'a. In gani ta halasta a shari'a kamar yadda ta a nan gurin yanzu. Aisha alaiha radhiyallahu ta'ala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan arada safaran aqra'a baina nisa'i. In manzo Allah alaihi salatu wasallam yana so ya bulaguro sai ya ƙuri'a tsakanin matan shi. Fa ayyatuhunna kharaja sahmuha Kharaja biha ma'a, duk wadda ta dace a wannan ƙuri'ar da aka yi, sai manzo Allah ya fita tare da ita. So da la'alla ana so a fita da mace ɗaya, ga matan ga adadin su, ya za a yi? Dole sai dai a san dabara da za a yi a zubar dosa a ɗauki wata. Gane? Ya ce wa kana yaqsimu li kulli imra'atin minhunna yawmaha wa laylataha. Maiki alaihi salatu wasallam yana rabon kwana wa matansa yinin su da kuma daren su. Yace gaira anna Saudata bint Zam'a wahabat yawmaha li Aisha radiyallahu ta'ala anha. Duk da cewa Sauda ta ba da kwanakinta wa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Na ga za mu tsaya gaskiya ƙarshen babu. Inda tambaya bisa.
Na'am. Jazakumullahu khair. Sai Mu'adha bint Abdullah ɗin har ruwayan tare yanzu daga Aisha. Ita ta
Mu'adha bint Abdullah.
Mu'adha. قالت معاذة فقلت لها ما كنت تقولين. Kamar wancan ita ce ne yake ce mata a haruriyata anti.
Ita Mu'adha.
Wancan hadisi a Aisha.
Na'am.
Ita tana kamar matsayin Barira ne misali, baiwa ce ko kuma ɗaliba kawai yar gida.
La. Tabi'iyya ce, ba sahabiya ba ce. Tabi'iyya ce ba sahabiya ba. A matsayin Barira ta almajirar Aisha ne. Na'am.
Ƙarƙashin hadisi na da fahimta bai ta ce ma kunti ta qulina li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ne Mu'adh ta faɗa Aisha.
Aisha ita take tambayar Aisha lokacin da aka ba ku zaɓi, in manzo Allah ya zo ba yana neman izinin kowacen su ba bayan saukar turji. To ke Aisha, idan manzo Allah ya nemi zaɓin ki akan wato za ki zauna da manzo Allah alaihi salam ko kuma ba kamar kin fifita wani abu akan manzon Allah? Ce ai ba za ta fifita komai akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. So Mu'adha ne take tambayar Aisha me suke ba da amsa lokacin da manzo Allah yake tambaye su wannan abu. Ta Aisha ta ce ba za ta fifita kowa akan mai sallallahu alaihi wasallam.
Okay, dama okay, ayan da ta sauka manzo ita ce ayan da ta sauka manzo Allah ne zaɓin su za su zanna ko ba zanna ba. Shi ne wannan ayan da Okay, na.
Eh, ayar khiyar. Eh. In kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Yani ne ayar cikin suratul Ahzab. In kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah 'inda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. So duk lokacin da ya ba su wannan suna ce da ita ayatu al-khiyar, ayar zabi. Duk lokacin wasu da aka zo har manzo Allah yake cewa Aisha, wannan ayar kinga ga abin da Allah ya ce, amma kakki ban ansa yadda ki bari sai kin yi shawara da mahaifinki. Har Aisha take cewa ya san in zan yi shawara da mahaifina ba zai ce rabu da shi. So ya ce mun karna ba shi ansa yanzu, bari sai na yi shawara da mahaifa. So Aisha ta fahimci manzo Allah, manzo Allah ya fahimci Aisha. In mutum yana da matsala haka sai dai je ya ita fama da matsalarsa, amma dai tabbas sun fahimci junansu a matsayin ma'aurata. Jayyid. Alaikum salam.
A ƙarƙashin hadisin Saudat nan,
Eh.
yana halaccin kamar kishiya ta sayarwa kwananta kishiya?
Mijin ya yadda ba su sun yi ciniki, miji ya ce shi bai da matsala, shi ke. Yadda ya kasance, inda mijin ya yadda, ainihin ba sai da ma'aiki alaihi sallam ya yadda ba zai yi insha Allah. Tsaya.